أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, muna muku sallama ta addinin Musulunci, ko muna masu taya juna murna na zagayowar wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Wata ne wanda zukatan masu imani muminai yake shauƙin ya ga ya samu ganin wannan wata. Wata ne da yake cika zukatan musulmai da farin ciki a duk inda suke a faɗin duniya. Da haka muna gode wa Allah Ta'ala da ya azurta mu ganin wannan wata mai albarka. Za mu yi bayani ne taƙaitacce game da wato azumi na wannan wata mai albarka, saboda ya kasance ka bauta wa Allah ala basirati. Ana so ka yi bauta kana da ilimin abin da kake bauta a kansa. Allah Ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata. Allah kuma ya azurta mu da yin azumi cikakke wanda Allah Ta'ala zai karɓe shi. Farko dai, ita kalmar azumi a Larabci ana ce mata as-sawm ko as-siyam. Idan aka ce as-sawm ko as-siyam a Larabci, ana nufin ma'ana kamewa, kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, "Inni nadartu lirrahmani sawman", a tarihin Nana Maryam, cewa ni na yi alkawarin as-sawm, kamewa daga yin magana ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To amma a fassarar malamai na shari'a, malaman fiƙihu suna fassara azumi da cewa kamewa ga barin dukkanin wani abu na ci da sha da sha'awa tun daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wannan shine ma'anar azumi a wajen malamai: kamewa daga ci da sha da dukkanin wani abu da yake haramta ga mai azumi daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, tare da niyya, ma'ana tare da niyya, domin dukkanin ayyuka Allah Ta'ala baya karɓar su sai da ingantacciyar niyya, kuma niyya ita ce tushe da kowane aiki. Niyyar da kai akan aiki, ita Allah zai kalla ya baka lada ko kuma akasin haka. Da haka al'amarin niyya abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, mutum ya tsarkake niyyarsa a cikin dukkanin bauta da zai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ya ga ya dace. Duk wani abu da zai faɗo na ya ji sha'awar ya burge mutane ko ya yabe shi, wannan ya ƙoƙarin danne zuciyarsa domin ya ringa tuna cewa haɗuwa ga Allah ita ce tabbas. Wannan rayuwar kamar mafarki ce, wata ran za a farka za ta wuce gaba ɗaya. Da haka kyautata niyya a cikin dukkanin ayyuka abu ne da ya zama mai muhimmanci ƙwarai da gaske akan dukkanin musulmi. Da haka azumi ana kamewa daga ci da sha, daga dukkanin wani abu da ɗan adam yake yin sa na mu'amalar aure da wasu maganganu da wasu aikace-aikace da sukan zama ya halatta ya yi su in ba azumi yake ba. To in yana azumi sai ya kame ya bar su da niyya cewa wannan bauta yake zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.